Sani soyayya ka take har gun Allah.
Zuwa suka biyo ki.
Soyayya ka take har gun Allah, inda rai da rabo. Ni Faruku Fatima ke zan ɗauka.
Faruk! Au shine dan wulakanci kana ji ina maka magana amma shine ka ƙarasowa inda nake har sai da na zo inda kake.
Wallahi ban ji ba, ina nan ina ɗan shanya ne. Kin san an bani waje.
Ni yi shiru, ja jiki ƙarfe baki. Kai wai kai wani irin wahalalle ne kai? Kai wani irin ɗan tafiyar kafa ne? Kai bokon dare kai ne? Dan me yasa zaka shiga har cikin falon maman mu ka je ka ɗauka mata sarka? Daman tsohon barawo ne kai ba mu sani ba. Tsafin rashin kunya yanzu kai duk yadda da muka yi da kai a cikin gidan nan. A amince maka amma ka rasa me zaka yi sai sata? Ka rasa me zaka yi sai sata?
Ki haƙuri.
Tsabaratan kai ba gidaje ne? Ka ɗauki kafa ka wuce falo ka shiga har cikin ɗakin mamanmu ka ɗauka mata sarƙa. Wallahi ka ji kunya, ka bani mamaki wallahi. Ban taɓa tunanin kana da son zuciya irin haka ba sai yanzu wallahi. To wallahi bara ka ji, daga yau sai yau kan na ƙara ganin kafarka a cikin ɗakin mu, kan na ƙara ganin kai gangancin taka falon su mama bare ka je ɗakin mu kai sata. Ka ji ko baka ji ba?
To shikenan, na ji, zan kiyaye insha Allah, ba zan ƙara shiga ciki ba.
Bani da haƙƙi,
Wallahi ka ji kunya, son zuciya a ce ka rasa me za ka yi sai sata ga mutanen da suka yi da kai suka baka amana amma su za ka ha'inta.
bani da haƙƙi, bani da haƙƙi,
Ki yi haƙuri, satar sarƙa da kike cewa na shiga na yi, wallahi ba ni na shiga na ɗauka ba.
bani da
Kuma kin san ai wannan cin amana ne. Ta ya za a an yarda da ni an amince da ni shiga har ɗakin babarku ɗaukan mata sarƙa? Ai wannan kin san ba abu ne mai yiwuwa.
Tun yaushe kuma ana kallon idon ka inda kake kifi kifi da ido, ana kallon zubin ka an ga kayi zubi da marasa gaskiya.
bani da
Wallahi wallahi a hirɗinka ka san halina, ka san wace ce ni. Na rantsi da Allah idan ka ƙara zuwa inda muke ko wallahi sai na yaga ka. Sai na maka rashin mutuncin da baka taɓa tunanin zan maka shi a cikin gidan nan ba. Kar ka ƙara zuwa inda muke, ka ji ko baka ji ba? Kar ka ƙara ɗaukan ƙafa ka je har falon mu ballantana kai mana halin tsira. Sha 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 kawai.
bani da haƙƙi, bani da haƙƙi, bani da haƙƙi, bani da haƙƙi.
Subhanallahi.
Bandakin ku kun sani soyayya ka take har gun Allah, inda rai da rabo ni Faruku Fatima ke zan ɗauka. Bandakin ku, bandakin ku, bandaki, bani da haƙƙi, bani da haƙƙin ku. Asali na ni mai gadi ne.
Wai kwana biyu ina kuka je? Na duba falo kwata-kwata ba na jin motsin ku ya ake.
Wallahi Jigawa na je biki. Ai na sanar wa Momi kwana na 2 a can, ai ba wai kwana ɗaya ne bana gidan nan ba, kwana na 2 ne a can. Bikin ɗan uwana na je. Kuma tunda na dawo kaina ne ma yake ciwo. Tunda na hau sama ban sauko ba wallahi sai yanzu.
Shine kun har zaki je Jigawa ba zaki gaya min ba? Kin san da ina son zuwa Jigawa. Ko da in je in yawo in buɗe ido.
To kar ki damu, akwai bikin ƙawata. Insha Allahu idan zan je zan miki magana sai mu tafi tare.
Ranan ba kya nan, na dawo daga makaranta. Kawai ina shigowa falo sai na ga wani gaye a ƙasa. Wallahi tsaban haɗuwan gayar nan. Tsaban kallon shi da na tsaya ina yi sai da na kusan faɗuwa. Kuma na san daɗi baya nan balle in yi tunanin ko baƙonsa ne. Ranan daga ni sai wannan shashashan yarinya. Daga ƙarshe ma nema take ta min wa'azi saboda ta raina ni.
To ke ma in ban da ke Habiba, ai duk wanda ya siya rariya ya san dole za ta zuban mai da ruwa. To in ban da ke wa yake sako wannan ƴar hama ɗin a cikin zancen arziki? Ai ta ba a sata abun arziki. Kin zo kin kura mutane ido, ban san uban da kike a nan ba ko kuma Musa anninki ne. Dalla ta ki sauka falon ƙasa.
To ni wallahi ba ma jin ku nake ba, ni danne dannen wayana nake yi tun ɗazu.
Kin san cakwakiyar da ke faruwa a cikin gidan nan?
Akwai wani cakwaki a gidan nan ne da ya wuce namu?
Ai wannan ba cakwakiya ba ne, wannan jagwal ake kiran shi. Don wallahi idan wannan ruwan ya ƙwace, babu wanda ya isa ya tare shi a cikin gidan nan.
Haba dai. Ba na labari, ina sauraron ku. Me ya faru?
Wani gaye ne yake zuwa wajen wannan yarinyar Lubna zance. Ke baki gan shi ba, gayen ya haɗu sosai fiye da yadda kike tunani. Shi matsalansa ɗaya ne, kamar yadda ba mu da haƙuri shi ma ba shi da haƙuri. Kuma baki gan shi ba, daga ganinsa kin san ɗan manyan mutane ne.
Wannan ai duk lissafin ku ne. In dai burin ku ku ci wa mutane mutunci, to Allah ya kawo wanda zai ci muku mutunci har cikin gida kuwa.
Ke, dalla malama dakata. Ni fa bana son irin wannan rainin hankalin, kin ga? Ni fa na tsani muna magana wannan yarinyar ta zo ta zauna a cikin mu sannan muna yin magana tana saka mana baki. Ni fa wallahi ba zan jure wannan rainin ba. Ya zai a ce kawai sai muna magana za ta dinga tsuma mana baki tana gaya mana abin da ta ga dama. Ba fa na so, ni fa wallahi zan yi miki rashin mutunci. Bana son raini.
Ai gani ta yi muna ƙyale ta. Shi yasa take so ta dinga mana abin da ta ga dama. Duk inda muka zauna a gurin take zama. Ke baki da kunya ko? Kar ki ɓata min rai, outing zan fita, kar ki sa raina ya ɓaci. Tashi ki ba mu guri.
Tashi dan mana. Ina mana sum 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 da ido sai an yi magana ta dinga kif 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 da ido. Saboda kin ga ke ma kin jera yanzu kin zo daidai da mu. Hanya nan tare na mu wallahi. So ta ka faɗa mutum jeru. Sannu sarkin hausa na gama shafe-shafen ne za a tafi.
Outing zan fice.
Gaskiya ne. Baby baby.
Outing, outing. Yawa, ni fa jiya kin bar ni a duhu. Saboda wannan magana da muka yi da ke, wallahi da maganar nan na kwana a raina. Amma yake ganin za mu ɓullo wannan matsalan. Ko kuma kawai dai ke kin haƙura.
Ya za in haƙura? Zan iya haƙura da shi ne tun ran da na ce miki na gansa. Wallahi har yanzu ban samu na yi wani bacci mai daɗi ba. Kawai dai yanzu dai ki bani shawara ya za in yi in gan shi kawai shine nake so in.
Ni wallahi kin san mamakin da ke bani? Ashe wai dama ke yanda kike nan akwai namijin da zai rikita ki, sannan kuma akwai namijin da zai miki kwarjini ki gan shi ki kasa yi masa magana. Yanzu kaman ke a ce kina son mutum ya zo har inda kike ki samu dama kuma ki kasa yin amfani da daman ki.
Wannan maganar taki haka take ƴar uwa rabin ciki. Na so a ce ɗakin mu ɗaya da ke. Ba waccan sokuwar ƙanwar tawa ba. Duk da dai uba ɗaya ya fi ƙarfin wasa.
Anti, ke fa karan kanki kin san mu muke da mulki a cikin gidan nan. Ba inda ta isa kawo saurayi ki gan shi kina son shi ki kasa ƙwace shi. Wallahi duk yanda za a yi, duk rigiman da za a yi sai dai a yi, amma wallahi sai kin ƙwace shi. Ko ma saurayin wace ce bata isa ba wallahi. Amma fa ki sani ba na aikin banza. Zan yi miki aiki, zan ƙwatan miki saurayin nan. Amma sai kin biya ni. In ji canji a hannuna.
Ke fa kin ji matsalar ki. Yanzu a matsayina ta ƴar uwarki ma sai kin nuna min halinki?
Haba dai anti. Kike bani kuɗi a banza ma? Balantana wannan zan yi miki aiki? Idan kuma ba kya so sai in haƙura. Ba lalle ba dole, ba na aikin banza.
Shikenan ba damuwa, ni kuɗi ba matsala ta ba ne, zan baki ko nawa kike so.
To ko ke fa? Haka nake son ki, za ki ga aiki.
Ɗakin ku kun
Magaji! Magaji! Kai! Gaskiya ne ɗan wahala. Uban waye baka dama ka buɗe mu wancan waye baka dama ka buɗe mu wai kai me yasa baka ji ne?
Dan wala, uban waye baka dama ka buɗe mu wancan gashin ya shigo mana gida?
Me yasa Kullum sai kana sa mutane cikin hayaniya a cikin gidan nan ne. Eh, kullum sai kana sa mutane cikin hayaniya a cikin gidan nan mana gida ne. Eh, ɗauko agwala ka da mana gida wani kuma ta samu damar shigo da saurayinta. Eh, sannan kai ne mai buɗe agola a kawo mana gida same ta kuma ta samu damar shigo da saurayinta. Sannan kai ne mai same ta.
Me laifina a matsayina na mai gadi? Duk wanda ya zo ba buɗe man zan iya shiga ciki ba, na san me yake faruwa.
Dalla dakata, rashin kunya za ka yi mun? Rashin kunya za ka yi mun? To na rantse da Allah yau ne na farko. Kai na farko, kai na ƙarshe. Rashin kunya za ka yi mun? Buɗe mu wani gara za ka yi mun mana yau ne na farko. Na rantse da Allah sai na ci ma mu mu wani gara jaki ya shigo yau ne na farko. In ban da tsami ba abin da kake ko wanka ba ka yi. Sai na ma abin da kayan ka balanta naka canza kaya. Kullum ba abin da kake ko wanka ba ka yi. Ban taɓa ganin kayan ko tuma ki ballo jakuna. Ba abin da kake ko wanka ba.
Yawwa kuwa. Ni kuwa Malam Faruk akwai tambayar da nake so. Ni kuwa Malam Faruk tambayar da nake so ne.
Allah ya sa na sani. Allah ya sa na sani.
Wani wace ce budurwarka? Naga kamar baka soyayya.
Budurwa kuma Huzaifa? To in banda abunka a yanda nake ɗin nan, kai kana ganin wace mace zan je in ce ina so ta yadda ta amince ta so?
Malam Faruk kenan.
To in banda abunka kai kana ganin so.
Kamar yana kalli yadda kake. Ai akan yadda kake raina kanka, wata tana nan son ka. Malam kalli yadda kake.
A'a Uzaifa, ni dai kai kana ganin miji nan nawa idan na samu ɗan abun da na samu.
Ai akan yadda kake raina kanka, kalli yadda kake. Ai
A'a Uzaifa, miji nan nawa idan
Lokacin auren yayi sai in kukuta zan tafi ƙauye, sai in je in
akan yadda kake raina kanka.
samu lokacin miji nan
samu lokacin iri na daidai misali sai in aura. Kuta zan tafi ƙauye sai iri na in je in samu.
To ai shikenan sai ka ta zama kana mai da kanka, zama kana mai. Malam Faruku ni bara na shiga ciki, Allah ya sa yaran nan sun gama da kanka ba. Dan yunwa nake ji wallahi. To ai shi da kanka ba. Malam na manta ma ban gaya ma ba. Insha Allah muna sa ran gobe daɗi zai. Malam manta ma ban gaya ma ba.
Dadi kuma wallahi har ka sa gabana ya faɗi.
Insha Allah muna sa ran gobe daɗi zai.
To ai ka san dole ne gabana ya ka sa gabana ya
Manta ma ban gaya ma ba.
Da kaga akwai ka san dole ne ka san sata tunda kaga akwai kaga kuma dama ba wani ake jira ba, Alhaji ake jira ya dawo ya yanke hukunci.
faɗi. To ai rigima da ake yi a gidan nan ta san dole ne gabana ya faɗi. Sarƙar gwal da ake cewa ni na rigima da ake yi a gidan nan ta saƙa sata sarƙar gwal da ake cewa ni na sace.
In ya dawo ko ya kore ni ko ya sa a kama ni, ban san hukuncin da ya ɗauka zai yanke.
Kaga kuma dama ba wani ake jira ba, Alhaji ake jira ya dawo ma ba a kaina ba.
Kai da Allah can. Da Allah ka daina sa damuwa a ranka, babu abin da sa damuwa a ranka, babu ka daina sa damuwa a ranka ba.
Kaga kuma ake a kaina ba. Kaga kuma dama ba wani ake jira. Kaga kuma dama ba wani ake ka zai yanke a kaina. Ka zai yanke.
To alhamdulillah. To alhamdulillah. To alhamdulillah. Dukkan yabo ya tabbata ga Ubangiji Subhanahu wata'ala
Da ya nuna mana wannan rana mai albarka wadda nake farin ciki wadda
Ubangiji Subhanahu wata'ala wadda
da haka ina fatan kuma za ku kasance cikin farin ciki fatan kuma za ku wannan da kuke ganin ta
nake kamar yanda nake wadda nake kamar yanda nake. Sunanta Hajiya Sadiya, kuma ita ce matata ta uku a wannan gida, kuma ita ce amaryata,
wannan da kuke tare da yatta, wato Lubna, tare da yatta ƙwaya ɗaya da Allah ya bata, ƙwaya ɗaya da Allah ya bata.
kuma ita ce Don haka ina son ku sani
Daga yau ita wannan ya, dukkan ita wannan wannan dawo kaina, sun dawo kaina mahaifi.
ina son ku sani don haka ina son wasu nauye-nauyenta ina son ku sani sun dawo ni ne don haka ina son
Don sun dawo kaina.
Wawai.
Ita sun dawo kaina, sun dawo
Ita wannan ɗin?
ƙwarai da gaske.
kaina,
Don haka ku kuma abin da nake so da don a matsayin ku na da nake so da ku a wannan gida.
sun dawo kaina, sun dawo kaina, sun dawo kaina, iyaye
Ina son ku zauna lafiya da nake so da haɗa kai daga kanku.
don sun dawo kaina,
Ina son ku zauna lafiya.
Idan kuka haɗa kai kuka zauna lafiya,
Ina son ku zauna lafiya, ku haɗa kai, ina son ku zauna lafiya, to su ma haka za su gani, to su ma haka za da haka da ku kuma abin da nake so da ku, ku haɗa kai so da zauna lafiya.
to gida sai ya zauna lafiya, gida sai ya zauna ina son ku, to
Ƴar uwarku ce daga yau, kada in ji kada in gani. Kuna ji na da kyau? Yawwa. Da haka Hajiya, me zaki ce?
To, ni dai babu abin da zan ce sai dai in ce Allah ya ba mu zaman lafiya, kuma duk wani sharrin sheɗan da zai shigo cikin gidan nan Allah ya kau da shi.
Amin. Alhamdulillah. Amin. Hajiya Khadija, me zaki ce?
Ni ba abin da zan ce, sun riga sun gama faɗa, amma abu ɗaya nake so ki sani. Akwai wasu sauran 'ya'yan suna nan sun dawo daga bodin, za ki gan su.
Ƙwarai kuwa, gaya mata gaskiya ta san da wannan.
To wannan gaskiya ne, abin da na manta kenan ban faɗa miki ba, Hajiya Sadiya.
Ina da wasu sauran 'ya'ya da suna boarding wanda sun dawo ba su daɗe da dawowa daga hutu ba. Na san insha Allah za ki gansu. Yi wa Annabi salati ko?
Sallallahu alaihi wa sallama.
Ina lovely son. Cika mana da addu'a.
Eh?
Tab, ai wanda ba mu yi. Tab.
Ke ba na son rashin kunya. Ba yayanki ba ne?
Daddy, gani ne mun fi shi zuwa Islamiyya.
Islamiyya. To Islamiyya shi baya zuwa Islamiyya kaga kai cika mana da addu'a.
Rabbana wal akira hasanatan fid dunya akira.